سلام يا رسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Dukkanin godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki mai tsarki, mai kowa mai komai, wanda shine ya bamu ikon rai da rayuwa da numfashi, ya kuma bamu lafiya da hankali da kuma tunani. Allah shi ya yi mu musulmai, ya yi mana wannan alfarma da wannan ni'ima. Muna godiya da wannan dama da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bamu. Muna kuma roƙon ya ƙara yi mana alfarma, ya kuma ƙara tabbatar da mu cikin addinin Musulunci mai alfarma mai ni'ima. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, barkanmu ga baki ɗaya, barkanku, barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da wannan lokaci na cikin daren watan azumin Ramadana, kuma barkanmu da saduwa da ku kai tsaye cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadana, wanda na tabbata ga duk wanda suke bibiye da shirye-shiryenmu da labaranmu da dukkanin shafukanmu kama daga kan Instagram da YouTube da wato Facebook da shi kansa TikTok, sun ji kuma sun lura da sanarwa akan wannan shiri da zai zo da muka alƙawarta muku, wanda kuma daman ya saba zuwa kusan kowane shekara cikin kowane watan azumi a makamancin irin wannan lokaci. Shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, ga waɗanda yau maybe suka fara kasancewa a ciki, shiri ne da yake bijiro ko samar da tambayoyi waɗanda suke a cikin addinin Musulunci a kowane fanni, a kowane tsagi za ku iya jin tambaya a wannan fannin, kuma muke ba da dama mutane su shigo, wanda idan sun shigo muke ba su damar su amsa wannan tambayoyin. Matuƙar mutum ya amsa daidai kuma za a ba shi guzurinsa, wato tasa kyautar da za a tura masa a cikin asusun shi. Manufa ko dalilin yin wannan shiri shine ya zama an daɗa yaɗa addinin Musulunci, an daɗa yaɗa wasu abubuwan da wasu mutanen ba su sani ba, wasu kuma ba su kula da shi ba, wasu kuma sun manta. Wannan zai taimaka sosai a tsakanin al'ummar musulmai a faɗin duniya. Sannan dalili na tura kyautar kai tsaye maimakon a ce an samar da wani abu na kyauta, waɗanda suke shigowar mutane ne daga mabambantan gurare daga nisan duniya, domin har daga mutane daga mabambantan ƙasashen duniya daban-daban sukan shigo cikin wannan shiri kuma su ba da gudunmawarsu, maza da mata. To ba abu ne mai yiwuwa ba mutum a Saudiya ko a Chadi ko a Kamaru ko a Niger ko a Germany ko a America ya ci wannan kyauta ko ya amsa wannan tambaya. Ba abu ne mai yiwuwa ba a ce za a aika masa da wannan sako ko a tura mishi ko a ce zai karɓa, abin ya yi tazara. Wannan dalili ya sanya muka ga to shikenan, a maimakon wannan sai a samu wani ɗan hasafi ya zama shi ake turawa, ta yadda kamar yadda ka shigo ka bada amsa, hakan nan kowa zai ji amsar da ka bayar, kuma hakan nan kowa zai ji da bakinka ka furta, "Eh, na ga sako na ya shigo." Kuɗin da ake badawa ba ana bayarwa ne yanke talauci ba, ana bayarwa ne ba don komai ba sai dan farin cikin yadda ka yi ƙoƙari ka iya bayyana amsar tambayar da.